Kamar yadda muke gaya muku, wannan rana ta Ladi wanda ya daidai 1 ga watan 6 shekara ta 2024 shine ranar da za a ƙara dawowa ko mu aka ƙara dawowa final tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da kuma Yar Mage daga ɓangaren Kudu. Kamar yadda kuke kallo, gani a bakin gate inda ma'aikata suke aikin su wajen shiga da karɓar tiket da yagawa a wannan rana. Idan masu kallo kuka biyo mu a yau a wannan rana, za mu kawo muku wannan wasa har ƙarshe a tashoshinmu na YouTube, wato Damben Mazaje TV da ya rautata Matatar Gaskiya da Mazaje Tirado da sauran tashoshi na YouTube in Allah yadda. Masu kallo, za ku biyo mu domin kallon wannan shahararren wasa da dambe insha Allah. Kamar yadda muke gaya muku, wannan rana ta Ladi rana ce wanda final ne wanda aka sake dawowa tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da kuma Yar Mage daga ɓangaren Kudu, wanda masu kallo idan kuka biyo mu wannan tasha tamu a yau, za mu kawo muku wannan wasa na final in Allah da yamma daidai lokacin da za mu ce an gama wannan wasa. Ga mu tare da Sanin Kurna, coach na ɓangaren Jamus. Sanin Kurna, wannan wasa gashi an sake dawowa yau Ladi inda za a fafata tsakaninka da yaranka wanda kai ne kake coaching na wato shi Ramadan. Ya kake kallon wannan wasa bayan ranar Talata an yi damban nan bata gwani ba, gashi an sake dawowa?
To, salamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa. Yanzu dai Ali, wasa duk wanda ya riga ya san wasa, ya san mace ce mai ciki. Sakamakon abin da ya sa aka ce ma mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifuwa ba. Saboda a ɓangaren wasanni, duk wasanni dai aka ce ma wasanni wasanni. Yawa, to magana gaskiya ana ganin amfanin coach a wasanni da kake gani. Amma a dambe ni dai nake coach ma kaman baya da amfani ma.
To.
Yawa, abin da yasa kuma na ce coach baya da amfani a wasan dambe, saboda daga ƙungiyoyin kama su kansu 'yan damben da suke yi, kama 'yan kallo, suna inganta coaches. Coach, in aka ce coach, ana inganta shi kamar daga ƙwallo zuwa boxing saboda da sauran wasanni, saboda ana ganin wasan sun ci gaba. Dambe saboda rashin ci gabansa, shi yasa da 'yan kallo da 'yan damben kansu da ƙungiya ba su ɗauki coach a bakin cewar zai iya taɓuka wani abu ba tsakanin shi da ɗan dambensa. Amma da 'yan kallo waɗanda suke kallon wasanni sukan ɗauka cewar coach yana da daraja kuma yana da mutunci kuma ana ba shi dama. To lalle ne shi mu gaya wa 'yan jarida cewar ga damar da coach yake da ita, duk da dai 'yan kallo sun sani, za mu ƙara tunatar da su.
Sanin Kurna, maganar coach shine ai ɗan dambe idan ya aka je za a buga dambe ana ganin kuna bashi shawara kuma ku gaya masa ga yanda zai yi. To ai idan kuka ba shawara, ai ana ganin yana ɗaukar irin shawarar da kuka bashi. Dole za a ce coach suna da amfani, Sanin Kurna.
Eh, ai in ka ga ɗan dambe ya karɓi shawarar mu, to ya ji gashi ne. Ma'ana cewar ya yi duk abin da zai iya, yake ganin wasan bai yi masa yadda yake so ba. To dole ne idan ya sha wahala zai juyo ya kalli coach akan cewar yana son wani taimako coach ɗin zai bashi a lokacin da ya sha wahala fa kenan. Amma fa in bai sha wahala ba, yana ganin yana duka ɗaya ana faɗuwa, to zai ɗauki coach ma kaman bai ma san abin da yake ba.
Sanin Kurna, ya kake kallon wannan wasa yau?
Eh.
Ya kake kallo? An yi wancan sati ranar Talata ba ta faɗi ba. Yau kana ganin damben nan za ta faɗi ko kuma dai ya kake kallon damben, za a ƙara komawa a ƙara tsallaka a komawa ta ranar kake, ya kake ganin yadda ana ganin cewa 'yan wasan nan duka sun shirya?
Ali, Allah shi yake ba da sa'a a ɓangaren duk abin da mutum zai yi.
Eh. Eh.
Amma nake gaya ma mu da muka yi dambe muka daina, Muka dawo kuma cikin harkar, muna ba harkar gudunmawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan za a bar mu da yaran yan damben, ma'ana cewar lalle lalle sun yadda mu ba su fata, mu gaya musu da suna so da ba sa so, kuma ga abin da za a yi. To shine mu muke da confidence din cewar tunda mun gaya maka ga abin da za a yi, kuma mun baka coaches cewar ga abin da za ka yi mana, lalle in har ka yadda za ka yi mana, wallahi ni ina ganin cewar lalle lalle dan kallo ko ya yadda ko ka yadda, a ɓangaren aiki na ina ganin kawai idan an taka wasa kawai na wuce da sanin wasan da za a yi cewar nasara tana a tare da mu in Allah yadda.
Eh, wanne fata za ka yi a wannan rana yau?
Eh, kamar dai yau da Allah ya nuna mana Lahadi, cewar an yi wancan Lahadi da ta wuce an yi wasan turmi huɗu ba kisa. Yawwa, kuma aka ƙara dawowa aka ɗaga wasan, aka ce za a ƙara maimaita shi wannan satin. To muna fatan Allah ya yarda insha Allah a wannan satin za a yi a gama, cewar in Allah ya yarda mu arewatawa mu muke da nasara insha Allah.
To Sanin Kurna, mun gode. Masu kallo, idan kuka biyo mu a yau wato yau Ladi wanda ya daidai da wato 1 ga watan 5, watan 6, shekara 2024, za mu kawo muku wannan final har ƙarshe a wannan tasha ta mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma 'yar autatta Matatan Gaskiya. Sanin Kurna, yanzu haka ga mu a ƙofar gidan damben jihar Kano, wato wannan gidan dambe na Ado Bayero Sakwaya, gidan damben Mamman Bashar Aliti da ke nan filin wasa na Ado Bayero Sakwaya. Kuma yau Ladi wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2024, da 24 haka ne. To wannan rana yau ne dai wanda za a ƙara sake komawa final tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da kuma 'Yar Mage daga ɓangaren Arewa, wanda damban an yi shi ranar Talatar ta gabata, damba bata gwani ba. Gashi an sake kawo dawo wannan damba, za a fara, za a buga wannan final a wannan rana. Ga mu tare da Dogon Shilolo, dan damba ne, tsohon dan damba ne wanda ya buga wa Kudu dambe. Dogon Shilolo, barkanka da wannan lokaci.
Yauwa, barka, barka da aiki, Malam Ali.
To Dogon Shilolo, ka yi dambe kuma ka san yadda dambe take. An yi dambe ranar Talata tsakanin 'Yar Mage daga ɓangaren Kudu, inda ka buga dambe kenan, da kuma Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Arewa. An yi dambe ranar Talata, dambe bata gwani ba. Gashi an sake dawowa wannan dambe. Ga mu haka yanzu a ƙofar gidan damben na Mamman Bashir Aliti da ke nan filin wasa na Ado Bayero Sakwaya, inda yau ne za a sake maimaita wannan dambe. Dogon Shilolo, ya kake kallon wannan dambe? Ya kake gani yau ma za ta yi kisa ko kuma dai ya kake ganin wannan dambe yau ma dai za a yi dambe a tashi ne a matsayin ka na masanin dambe?
A gaskiya wannan dambe a yau maimaita shi da za a yi, ba na sa ran cewa za a yi shi mai nasara bai ɗauki nasararsa ba. So kuma sakamakon cewa na san dambe yana kamawa, amma yadda damben ya nuna alamu, insha Allah yau mai rabo zai ɗauki rabon shi.
Wato kana ganin Dogon Shilolo yau za a yi ta ta ƙare kenan a kallon yadda kake kallon matsayin ka na masanin dambe?
Wannan gaskiya ne, wannan dambe yau za ta ƙare, ba zai kwana ba bijayi Rasulullahi. Duk mai rabo Allah zai bashi rabon shi, wanda kuma Allah bai bashi ba shi ma sai ya haƙuri ya hari gaba, saboda sakamakon wasa ya sana'a ce, ba wai faɗa ba ne. Dan an yi winning ɗinka yau a gasa, an yi nasara a kanka, gobe zai iya yiwuwa kai ma kai nasara. Ba mamaki kuma ko ka taɓa yin nasarar.
Haka ne.
So don haka in dai an yi nasara a kanka a matsayin ka na wanda ya san cewa sana'a ce ta sa'a Ta faɗuwa kuma wanda kuma duk mai yin ta sai ya faɗi, kuma duk mai yin ta sai ya yi nasara, kuma duk mai yin ta sai ya yi rashin nasara wata rana.
Ba ta faɗuwa.
So da haka wannan abu bai zama abin mutum ya ɗauka a sa'arsa ba a matsayin dan Allah bai bashi wannan gasa ba. Amma idan Allah ya baka a matsayin ka na mai kai wanda Allah ya bawa, a matsayin ka na wanda kasancewa dama abin sa'a ne, kai ma ka gode wa Allah, saboda wata rana za a iya yin wini a kanka ko kuma an taɓa yi ma. So wannan ba abu ne wanda ɗan dambe zai sa a ranshi ba, saboda ya san cewa duk abin da bawa bai samu ba daga Allah ne.
Haka ne.
Yawwa, kuma kowa yana fatan nasara daga ɓangaren da yake ra'ayi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ni kuma wayannan yara da za su yi wannan dambe duk sun zama to kamar yaya a gurina, saboda ba ma jikoki ba ne.
Gaskiya ne.
Taɓa kunne ne. To ka gani abin da za mu yi kawai mu fi addu'a fatan Allah ya bawa mai rabo sa'a, kuma duk wanda Allah ya bawa Allah ya taya shi riƙon wannan abu, shi kuma wanda bai samu ba shi kuma Allah ya bashi haƙuri ya da abin da ya samu ya haƙura ya fawwala wa Allah cewa ya hari gaba, wata shi ma zai iya yin nasara.
Gaskiya ne. To Dogon Shilolo, za mu ce masu kallo, wannan rana ta Ladi zuwa yamma za ku biyo wannan tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma 'yar autatta Matatar Gaskiya domin kallon wannan shahararren final tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da kuma 'Yar Mage daga ɓangaren Arewa. Dan ba dai sai ta yi gwani.
Masu kallo, idan kuka biyo mu za ku ga yadda wannan wasa zai kaya in Allah. Dogon Shilolo, mun gode, mun gode, kuma Allah ba mai rabo sa'a. Wanda ya faɗi Allah ya bashi kaddara, wanda kuma ya nasara Allah ya ƙara bashi wato dama na godewa.